Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka. A Najeriya, za ku ji cewa gobara ta ƙona shaguna fiye da 100 a kasuwar Zamfara. Haka zalika, jam'iyyar NNPP mai mulki ta jihar Kano ta dakatar da wasu 'yan majalisar dokokin tarayya saboda zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. A Gabas ta Tsakiya, za ku ji cewa ƙungiyar Hamas ta ce ba za ta ci gaba da tattaunawa ba sai an sako Falastinawa daga Isra'ila. Haka zalika, Amurka da Ukraine sun kusa ƙulla yarjejeniyar haƙar ma'adanai. A Afirka kuwa, za ku ji cewa an kama jagoran ƙungiyar tawaye Nijar, Mohamed Salah. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wata gobara a babbar kasuwar Gusau da ke jihar Zamfara ta laƙume aƙalla shaguna 103 a ɓangaren kayayyakin abinci masu saurin lalacewa da ke kasuwar. Duk da dai ba a gano dalilin faruwar gobarar ba, ɗaya daga cikin masu kashe gobarar ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa gobarar na da alaƙa da wutar lantarki, inda ya ce gobarar ta kama ne jim kaɗan bayan kawo wuta a kasuwar. A cewar su, gobarar ta soma ne daga ƙarfe 10:30 na daren Lahadi, kuma ta shafe sa'o'i tana ci kafin ma'aikatar hukumar kashe gobarar na jihar da na tarayya suka yi nasarar kashe ta da ƙarfe 2 na dare. Shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan abinci da ke saurin lalacewa, Alhaji Inusa Saminu, ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa ya munana kuma zuwa yanzu ba za su iya ƙirga asararsu ba, sai dai ya ce sun kai miliyoyi. Ya ɗora alhakin ta'azzarar gobarar kan rashin isowar ma'aikatar kashe gobarar kan lokacin da ya dace, inda ya ce sun kira masu kashe gobarar na nan kusa dai suka ce motar ta lalace, inda suka ƙara kiran wata masu kashe gobaran, nan ma suka ce motar tasu babu batir. Zalika, jam'iyyar NNPP mai mulki ta jihar Kano ta dakatar da wasu 'yan majalisun dokoki ta tarayya saboda zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Waɗanda aka dakatar ɗin sun haɗa da Sanata Kawu Sumaila da Abdullahi Sani Madakin Gini da Kabiru Alhassan Rurum da kuma Abdullahi Sani Rogo. Shugaban jam'iyyar ta NNPP ne ya sanar da dakatar da mutanen a wajen wani taron manema labarai a Kano, inda ya ce an ɗauki matakin ne saboda yadda mutane suke yi wa jam'iyyar rashin ɗa'a. A Gabas ta Tsakiya, ƙungiyar Hamas ta ce ba za ta ci gaba da tattaunawa ba sai an sako Falastinawa da Isra'ila take riƙe da su a halin yanzu. Maryam Usman Rigasa ɗauke maku da cikakkun labaran.
Ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas ta ce ba za ta cigaba tattaunawar zaman lafiya da Isra'ila ba har sai ta sako fursunonin Falasɗinawa sama da 600 kamar yadda aka cimma yarjejeniya tun da fari. Isra'ila ta jinkirta sakin Falasɗinawa sama da 600 a ranar Asabar bayan Hamas ta miƙa wa ƙungiyar agaji ta Red Cross Isra'ila shida masu rai da take garkuwa da su. Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce sun ɗauki matakin ne har sai an tabbatar da sakin rukuni na gaba da mutanen da ake garkuwa da su, kuma sai Hamas ta daina gabatar da su a gaban 'yan kallo. Ya kuma yi barazana a kowane lokaci Isra'ila ka iya komawa yaƙin da suka kwashe sama da shekara suna yi a zirin Gaza. Farkon watan Maris ne wa'adin farko na yarjejeniyar tsagaita wutar zai ƙare.
Amurka da Ukraine sun kusa ƙulla yarjejeniyar haƙar ma'adanai. Ukraine da Amurka na matakin ƙarshe na ƙulla yarjejeniyar haƙar ma'adanai. A farkon watan nan ne Shugaba Zelensky ya ƙi amincewa da yarjejeniyar da za ta baiwa Amurka damar shiga harkokin ma'adanan Ukraine a madadin tallafin soja da zai samu daga ƙasar. An samu nasara a tattaunawar ƙwarai, inda tuni aka kammala dukkanin wasu ɓangarori masu muhimmanci. Ya ƙara da cewa, muna fatan jama'an Amurka da Ukraine za su amince kuma za su saka hannu kanta nan take domin nuna ƙoƙarinmu game da shekaru masu zuwa. Haka zalika, an kama jagoran ƙungiyar tawaye a Nijar, Mohamed Salah. Maryam Usman Rigasa ɗauke maku da cikakkun labaran.
An kama jagoran ƙungiyar tawaye a Nijar Mahmud Salah. Rahotanni daga Nijar na cewa hukumomi sun kama shugaban ƙungiyar tawaye na Patriotic Liberation Front Mohamed Salah. Kafar yaɗa labarai ta Iya Info Agadez ta rawaito cewa an kama shi ne a yankin Gadron na ƙasar Libya. Rahoton ya ƙara da cewa jami'an tsaron Libya ne suka kama shi tare da mabiya bayansa biyar a ranar Lahadi. Mahmud Salah sananne wajen adawa da gwamnatin sojojin Nijar, wanda kuma yake yaƙar su ta kowace irin hanya, in ji rahoton. Tuni gwamnatin ƙarƙashin Janar Tchiani ta ƙwace Salah 'yancinsa na zama ɗan ƙasa. Ƙungiyar FPL ta ce tana gwagwarmayar neman a saki hamɓararren shugaba Mohamed Bazoum ne da kuma dawo da aiki da kundin mulkin ƙasa. A baya ta yi barazanar dasa bam a matatun man fetur na ƙasar da ke Agadem a gabashin Nijar.
Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Tun a farko kun ji cewa gobara ta ƙona shaguna fiye da 100 a kasuwar Zamfara. Haka zalika kun ji cewa jam'iyyar NNPP mai mulki ta jihar Kano ta dakatar da wasu 'yan majalisar dokokin tarayya saboda zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. A Gabas ta Tsakiya kun ji cewa ƙungiyar Hamas ta ce ba za ta ci gaba da tattaunawa ba sai an sako Falastinawa Isra'ila. Amurka da Ukraine sun kusa ƙulla yarjejeniyar haƙar ma'adanai. A Afirka kuwa kun ji cewa an kama jagoran ƙungiyar tawaye a Nijar Muhammad Salah. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa. Takuci.